بسم الله الرحمن الرحيم.
اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد.
Da haka kowane ɗan adam yana da wani yanayin da yake ciki. To duk mutumin da ya san cewar inda yake bautar Allah za ta masa wahala, kuma dalilin halittarsa shine bauta Allah, kenan duk wani abu a duniya in dai wannan abin zai hana ka bautar Allah, wannan abin ka yadda shi, duk yanda kake ƙaunarsa. In garinka ne kake ƙauna, ya zan garin ya hana ka bauta Allah, sai ka saki garin ka je ka bauta Allah wani waje. Kan nan kuma idan wani sana'a ce kake yi kuma wannan sana'a ta hana ka bautar Allah, to sai ka aje sana'ar, sai ka je ka riƙe abin da ya zama bautar Allah a gare ka. To amma a wannan mutum ba zai yi shi akan jahilci ba, domin dole sai ɗan adam ya san menene ake kira bautar Allah. Wani kawai ya kasa aikata wasu mustahabbai ne da kuma wasu sunnoni, amma ya aikata dukkanin abin da yake farille a kansa, sai ɗan adam ya ce ya takura kuma ya kuntata akan wannan, bari ya watsar da al'umma ya gudu. To shi yasa ɗan adam yana buƙatar ya ilimi, ya san menene ake kira bauta ta Ubangiji, dan ya kamata ka san menene bautar Allah, kan nan menene takura da kuma kunci. To ɗan adam ma yana buƙatar ya santa, domin ba duk wani yanayi bane zaka kalla ka ce ka samu takura ko kuma ka kuntata. A'a, akwai yanayi da ɗan adam shi yake kallonsa takura ne, amma kuma alheri ne ma gare shi. Amma a ƙarshen ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumuni wanda yake cuɗanya da mutane ya kuma yi haƙuri akan cutarwa da za su yi masa, ya fi alheri akan mumunin da ya ware baya cuɗanya da mutane, kuma wala yasbir ala azahum, baya yin haƙuri akan cutarwa da za su yi masa. Ashe kenan duk da abin da ka sani na kana da damar ka fita ka bauta a Allah a wani waje, to amma ka zauna a gida ka yi haƙuri da cutarwar jama'a, wannan ma kanta ita ma mecece? Ibada ce. To kenan daga lokacin da kake tunanin an hana ka wata ibada, to wannan abin da ya hana ka ibada, haƙuri a kansa shi ma wani lokacin yana iya zama ibada. Amma in ka wayi gari ka zo gurin da aka ce ba za ka yi sallah ba, ba za ka yi azumi ba, ba za ka yi zakka ba, kuma kalmar shahadan kama an haramta maka ita, to sai ka matsa ka tafi gurin da in ka ce la ilaha illallahu ba mai damun ka. To daga cikin fitina ne kuma ka zo ka tara wata al'umma kawai ta ware ko ta ce ta yi hijira. A'a, wannan kuma wani daga cikin wani abin da mutane ba sani, babu wani annabin Allah da ya yi hijira face ya yi shi ne a bisa umarni, sai da aka umarce shi ko kuma korarsa aka yi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam sai da mahaifinsa ya ce da shi wahajurni mai maliyan, ya ce kamar hijira, korarsa aka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma al'ummarsa ƙoƙari suka yi sa halaka shi. Shi yasa ake ce lifuqara il muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Kaga fitar da su aka yi. Manzon Allah ba ya fita ya bar garin Makka bane a karan kansa dan yana ƙauna, amma duk da haka akwai umarni, amma korar manzon Allah aka yi sallallahu alaihi wasallama. Amma ba addini bane kawai ka je ka tashi ko ka zo ka ci wai al'umma ba ta kan nagarta ka tashi ka bar su. Mun taɓa samun irin wannan matsalar a baya a ƙasar nan, inda wata al'umma suka baro garuruwansu suka zo suka samu wani guri suka share suka zauna da sunan wai su sun yi hijira, al'umma ba akan daidai suke ba. Idan al'umma ba akan daidai suke ba, wa ya ce ka gyara su? Ai manzon Allah bai taɓa cewa zai bar mutanen garin Makka ba sallallahu alaihi wasallama sai da suka yi yunkurin halaka shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin da ya juya ya ba garin Madina, ya ba garin Makka baya, ya faɗi wata Makka, ya faɗi wani furici yake cewa ya Allah, ka san wannan garin Makka ke ce garin da fi soyuwa a zuciyata zuwa garin fiye da komai, amma da ba don mutanen ki sun fitar da ni ba, wallahi da ban fita ba. Kenan ya tafi yana alheri, yana son garin nashi. Da haka kada ka zo ka taɓa ɗaukar wannan ra'ayi ko wani ya ɗura maka shi a kacewar wai ka tattara ina ka ina ka gari wai sun zama sun lalace sun yi abin. Idan wannan ne ka tambaye me ya faru da Annabi Yunus alaihi salatu wasalam, Yunus ibn Matta.
Wanda shi Annabi Yunus alaihi salatu wasalam ai hijira yayi bayan al'umma ba su kore shi ba, ba su yi niyya halaka shi ba, kuma ba a yi masa umarnin ya ba. Akan wannan ya ce faltaqama hulhutu wa huwa mi mule, sai da aka wayi gari kifi da ke ruwa ya haɗe shi.